Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
3. Mu soma da bayyana muku cewa a jiya ne shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa ta CNSP, Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani, ya kai ziyarar aiki a ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Ƙasashe biyu da suka kama ma Nijar a lokacin da wasu ƙasashe suka juya mata baya. Ga dai ƙarin bayani akan dalilan wannan ziyarar ta bakin Biza Abubakar.
A ci gaba da kafa shika-shikan sabon tarihin Nijar da ma sabon tarihin ƙasashen yankin Sahel, ko ma in ce ƙasashen Afirka gabaki ɗaya ne, shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, General de Brigade Abdulrahman Tchiani, ya ƙaddamar da waɗannan ziyarce-ziyarce a ranar jiya Alhamis. Da farko shugaban ƙasa ya soma ne da ƙasar Mali, inda bayan kyakkyawan tarbon da ya samu daga shugaban ƙasar ta Mali cewa da Assimi Goita, waɗannan mazaje jaruman Afirka guda biyu sun yi wani zama na keke da keke a tsakaninsu. Sannan tawagogin da ke mara musu baya su ma sun gana tsakaninsu da zumar shimfiɗa madahun tafiyar da tsarin haɗin gwiwar nan na ƙasashen yankin Sahel da ake kira AES. Sannan kuma sun tattauna akan ɗimbin matsalolin yau da kullum da duniya ke fuskanta. Shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, General de Brigade Abdurrahman Tchiani, ya yi amfani da wannan dama domin jinjina ma jami'an tsaron ƙasar Mali da suka tashi tsaye-tsayen daka domin kwato garin Kidal daga hannun 'yan ta'adda. Sannan shugaban ƙasa ya ce wannan ba ƙaramar nasara ba ce muka samu akan illahirin maƙiyanmu na kusa da na nesa. Daga Mali, shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, General de Brigade Abdurrahman Tchiani da tawagar tasa sun samu isa a birnin Wagadugu na ƙasar Burkina Faso, inda takwaransa Ibrahim Traore ya tarbe shi cikin karamci da kuma girmamawa. A nan ma sun yi wani zama na kud da kud a zauren hutu na shugaban ƙasa da ke cikin hilin jirgin ƙasar, kafin su ci gaba da zantawa akan muhimman batutuwan ƙara ƙaimin wannan hulɗa da take tsakanin ƙasashen guda biyu, da ma irin yadda hulɗar ta kamata ta gudana a tsakaninsu da sauran ƙasashen duniya. A nan ma shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, General de Brigade Abdurrahman Tchiani, ya yi amfani da damarsa domin yin godiya ta musamman ga magabatan ƙasar ta Burkina Faso da ma al'ummar ƙasar baki ɗaya da suka dafa ma Nijar wajen shayo kan illolin takunkuman da sai da yawo ta kakaba ma ƙasar Nijar. Takunkuman da suka yi hani wajen shigo da abinci a ƙasar nan, amma ƙasar Burkina Faso ta buɗe hanya domin shigo da abinci saboda tallafa ma 'yan Nijar. A ƙarshen ziyarar dai an fitar da wata sanarwa ta haɗin gwiwa tsakanin ƙasar Nijar da kuma Burkina Faso. Bayan haka kuma shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, General de Brigade Abdurrahman Tchiani, ya samu ganawa da 'yan Nijar da ke ƙasar ta Burkina Faso, inda ya musu bayani dalla-dalla akan halin da ake ciki yau a Nijar biyo bayan juyin mulki, da kuma dalilan wannan fitowa tasa ta ziyartar Mali da Burkina Faso, yana mai cewa.
Kwanakin baya da an ka ce za a kawo mana hari ƙasar Nijar don mun bidi incin kanmu, Mali da Burkina sun ka tashi sun ka ce ba su yarda ba. Wanda ya ce zai kama Nijar hari, to ya tabbata da ya ce zai kama Mali da Burkina hari. Wannan abin mun ga ranar shi, don shi ya sa wasu mutane da ke katsayar gwai abin sai ya ba su tunani, sun ka san haraka nan ba ta wasa ba ce. Mu da kanmu mun san mu da kanmu ba kanwar lasa ba ce, amma wannan ƙarfin gwiwa da ƙasa gwiwan nan sun ka bamu sai ya ƙara ba mu ƙarfi mun ka tunkari wannan barazanar kawowa hari. Kuma al'ummar Nijar ta tashi ta yi tsayin daka, tsayin turmi, ta ce ba ta yarda ba da a kama ƙasar ta hari. Al'ummar arewacin Najeriya, arewacin Benin, har da su da a cikin Benin da Najeriya, shugabanninsu da a cikin wannan shirin yaƙin, al'ummarsu sun ka ce to sai dai su bi bisa gawarsu kan su iso ga ƙasar Nijar. Wannan abin ba abin da ya kamata ba mu mance ba ne. In an yi ma mutum alheri, bai kamata ba ya mance da alherin da an kai shi. Shi yasa ko ɗan Mali wani saɓani ya shiga, tunda shi gida guda, uwa ɗaya uba ɗaya, ana iya samun saɓani. To ko wani saɓani zai shiga, ɗan Nijar shi ya kamata ya darne zuciyar shi, ya ɗauki ɗan Mali ya tambaye shi gafara, tunda abin da Mali ta yi muna Sai da Allah ya saka mata da alheri. Shi ne muke fata. Allah ya sa ku yi zaman lafiya cikin kwanciyar hankali tare da 'yan ƙasar Mali. Kusan da 'yan ƙasar Mali ba su bar wurin kurena su ba. Sun kama muna, kuma sun kama muna fita da ba ku tsammani. Yau muna tsaye, Allah ya sa muna tsaye, amma Mali ta yi ƙoƙari mu tsaya bisa ƙafafunmu, mu tunkari nasaru masu son su gurɓace mana ƙasa, don mun ce incin ƙasarmu muke so. Ba mu yarda ba, abinda an ka yi ya wuce ya wuce. Abinda mun ka sa gaba alheri da wadata zuwa ga 'yan ƙasar Nijar, kuma shi ne wannan babu ja da baya. Barazana ba ta samu ja da baya, wani idon ruruji bai samu ja da baya, wani furjin Musa bai samu ja da baya. Abu ne da mun sa zuciyarmu ne, Allah yana ganin zuciya guda muke gani shi. Allah ke muna shaida. Allah ya sa mu ci nasara duk inda muke, cikin ƙasa ne ko ƙasar waje ne, Allah ya sa mu ci nasara.
Wannan fitowa ta farko dai da shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, General de Brigade Abdurrahman Tchiani ya yi bayan juyin mulkin da ya yi to ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata, ta ƙara tabbatar ma duniya cewa gwamnatin wucin gadi na ƙasar Nijar tana tsaye kan kafafunta daram, kuma ana ci gaba da aiwatar da ita har zuwa lokacin da Allah maɗaukakin sarki ya ƙayyade mata. Sannan hulɗa tsakanin Bamako, Wagadugu da kuma Yamai tana nan daram. Bayan haka, mu sanar da ku cewa shugaban majalisar ceton ƙasa a wannan bulaguro da ya yi yana tare da rikiyar ministan ƙasa, ministan da ke kula da sha'anin tsaron ƙasa, General de Corps d'Armée Salifu Modi, da ministan da ke kula da al'amuran matasa da raya al'adu da kuma wasannin motsa jiki, Colonel Major Abdulrahman Amadu, da ministan da ke kula da harakokin waje da kyautata hulɗa tsakanin 'yan Nijar na cikin gida da na ƙetare, Malam Bakari Ya'u Sangare, da minista darikitan fadar shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, cewa da Dokta Sumana Bubakar, da kuma ministan da ke kula da bunƙasa arzikin yawon buɗe ido da na kayayyakin ƙere-ƙeren hannu na gargajiya, Madam Sufiyan a Gaishata Gishen.
Yau shekaru 3 kenan da Allah ya ma tsohon shugaban ƙasar Nijar rasuwa, Tanja Mamadu. Wannan yasa aka shirya taro yau na addu'o'i zuwa a gare shi. Bizu Abubakar na ɗauke da ƙarin bayani.
Shugaba Tanja Mamadu an haife shi ne a shekara ta 1938 a Mainé-Soroa da ke cikin jihar Diffa. Shi dai Tanja Mamadu babban hafsan sojoji ne na jami'an tsaron ƙasar Nijar, wanda a tsawon rayuwarsa ya riƙa makamai da dama na horar hula da kuma na jami'an tsaro. Ya kama makami na firefe da na jakadan Nijar a ƙasashen waje da mukamin ministan cikin gida. Ya kuma kasance shine jagora na farko na jam'iyyar siyasar MNSD Nasara daga ranar 5 ga watan Nuwamba na shekara ta 1991 har zuwa ranar 20 ga watan Disamba na shekara ta 1999, kafin a zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriyar Nijar daga ranar 22 ga watan Disamba na shekara ta 1999 har zuwa ranar 18 ga watan Fabrairu na shekara ta 2010, inda aka hamɓarar da mulkinsa a sakamakon wani juyin mulki. Tanja Mamadu dai ya taka rawar gani sosai a cikin wajen nuna ƙwazo da ƙwarewa a cikin al'amuran soja. Haka zalika a cikin sha'anin siyasa na ƙasar nan, Tanja Mamadu ya kasance gwarzo babba, wanda a lokacin da yake jagorancin tawagar 'yan adawa ya nuna dattako, ɗiyauci da kishin ƙasa da kuma son a zamana lafiya da ganin cewa al'ummar Nijar ta samu walwala da kuma ayyuka daban-daban na ci gaba. Tanja Mamadu shine wanda a matsayinsa na shugaba ya kirkiro da tsarin nan da ake kira program special na shugaban ƙasa, wato tsari na musamman na shugaban ƙasa wanda yake kula da bunƙasa al'amuran rayuwar mazamna karkara ta hanyar buɗa musu hanyoyin samun ayyuka na bunƙasa noma da kiwo da kuma basussukan da ake baiwa ɗiya mata da taimako iri-iri saboda su samu sana'o'in hannunsu da za su iya taimaka musu wajen bunƙasa ɗan abin da yake hannunsu saboda ɗaukar ɗawainiyarsu ta yau da kullum. Tanja Mamadu dai ya dukufa a tsawon mulkinsa wajen kokowa da ƙarancin abinci da kuma kokowa da talauci da ƙoƙarin tabbatar da Cikakken 'yanci ga 'yan ƙasa a demokaradiyyance da kuma ganin cewa kowane ɗan ƙasa ya samu ya rayu cikin walwala da wadata. Shugaba Tandja Mamadou mutum ne mai ɗiyauci, mai dattako, mai darata mutane, mutum ne wanda yake ƙoƙarin ganin cewa ya kawar da matsalolin cin hanci da rashawa kwata-kwata daga Nijar. Mutum ne wanda ya kokowa domin kwato haƙoƙin Nijar, hasali ma ire-iren haƙoƙin da Turawan Yamma suka mallake Nijar da su. Hasali ma irin haƙoƙin da Turawan Yamma suka danne ma Nijar. Inda a cikin wannan kokowa ne shugaba Tandja Mamadou ya yi ƙoƙarin ganin cewa an ƙara tsokar arzikin da ake samu na uranium a Nijar. Haka zalika ya yi ƙoƙarin girka babban matatar mai a yankin jihar Damagaram, wacce a halin yanzu ƙasar Nijar ke alfahari da ita. Baba Tanja, kamar yadda illahirin al'ummar Nijar ke kiransa, ya koma ma Ubangijin shi ne a shekara ta 2020 bayan wata doguwar rashin lafiya da kuma tsufa. A halin da ake ciki dai yana kwance cikin rahamar Ubangiji a garinsu na Mai Nasarwa, inda a safiyar yau ɗin nan 'yan uwa da aminan arziki da dama sun yi tattaki a zuwa gidan nasa domin tuni da wannan rana tasa ta barin duniya da kuma yi masa addu'o'i saboda Allah Maɗaukakin Sarki ya gama rai da gahara, Allah ya sa can tahiyya masa nan.
Daga nashi waje, Firaminista shugaban gwamnati Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi wata ganawa da jakadan ƙasar Algeria da ke nan ƙasar Nijar domin tattauna akan abubuwan da suka shahi alaƙar da ke tsakanin ƙasashen biyu. Ta Tillabéri, inda a jiya ne aka yi wani babban taro da ake ce ma forum na shawara akan rihe lakwal da dama da aka yi a jihar Tillabéri. An samu halartar minista mai kula da ilimi da tarbiyya da minista mai kula da agajin gaugawa tare da wakilin CNSP. Daga Tillabéri, Sa'adat Kelesi ta aiko mana da wannan rahoton.
Rashin kwanciyar hankali da ke rikwai a cikin wannan ƙasa lalle ta shahi jihar Tilaberi. Dangance da wannan, lakwaloli da dama suna a ruhe, kuma yara ba su samu ilimi mai kyau. Dangance da rashin kwanciyar hankali da ke da kwai a cikin wannan jiha ta Tilaberi, minista mai kula da ilimi da tarbiyya ta zo a nan garin Tilaberi domin ta yi taron ganawa dangance da wannan matsala da ke da kwai rihin wa'annan lakwal da ke cikin wannan jiha ta Tilaberi. Wani irin matakai ya kamata a ɗauka domin yara su koma makaranta su sami ilimi mai kyau? Lalle a taƙaice a wajen wannan taro dai ya shahi zamca sarakunan gargajiya da kuma akwai shugabannin ma'aikatu, akwai shugabanni masu kula da ilimi da tarbiyya cikin wannan jiha ta Tilaberi. Lalle a wajen wannan taron ganawa amsa da tambaya daban-daban mutane sun je sun yi shi a gaban minista mai kula da ilimi da tarbiyya domin a samu manyan-manyan matakai ɗalibai su koma a cikin waɗannan boko domin su samu ilimi mai kyau. Lalle a taƙaice minista mai kula da ilimi da tarbiyya da kuma minista mai kula da agajin gaugawa, akwai kuma wakilin hukumar mai kula da ceton ƙasa wadda ake ce mata CNSP. Lalle a gaba gare su duka gaba aka je aka yi wannan babban taro. Shugabannin malaman makaranta musamman sun ji daɗi sosai domin taron wannan ganawa da aka je aka yi, domin da yarda Allah a ƙarin maganar minista wannan ya shahi 'yan ƙasa, ya shahi 'yan jiha duka gaba ɗaya.
Daga Tilaberi sai mu isa a jihar Agadez, inda gwamnan jihar Agadez ya yi gudanar da rangadinsa a cikin ƙananan hukumomi da gundumomi. Ibrahim Sumaila ya haɗa mana wannan rahoton daga Agadez.
General de Brigade Ibrahim Bulama Isa, gwamnan jihar Agadas, tare da tawaga da take goya mashi baya wanda ta kumshi manyan ma'aikata da president na kwansai da mai martaba sarkin Agadas, director da manyan soja da duwan da guard da sauransu duka, mun kai ziyara cikin ƙasar Agadas don mu samu na hwari mu gani da ido yadda damuna ta wakana, kuma a tattauna da mutane dangance kullum da rayuwa ta yau da kullum. To, dangance da damuna dai ta bana, muna iya cewa kwalliya bata biya kuɗin sabili. Sabida mi? Sabida an ka diba saman abin da ya shahi noma da kiwo, za mu yi ɗaya sama ɗaya bitar damunar da ta wakana. To, an ka ɗauki bisa fanni-fanni, fannin noma in ka ɗauka, jihar Agadez dai ta samu daga gwamnati da masu hannu da shuni tallafi da yawa. Shine an ka ɗauki iri na masara, na wake, na shinkafa, na irin noman rani, an samu misalin kamar ton 300. An ka ɗauki takin zamani, an samu ton 258.85. An ka ɗauki magani Mun samu magani na heshi litar 32,024. In ka ɗauki matsalar kwari, duk wanda ce zai noma yana fuskantar matsala. To cikin eka 2,407.7 da wanda kwari ya taba, mun sa magani a eka 2,379. Kenan in ka ɗauka kamar cikin kashi 100, mun taɓa eka kashi 100 goma tara da takwas da ɗigo takwas. To sakamakon damana an ka ɗauka a gurguje. To a ɗauki ita dai ƙasar Agadas, akwai Adarbissanat da Ciro, wannan state ne da ake cema department. To ita damunar dai sai a ce an samu sakamako tsaka-tsakiya. To an ka ɗauki Arlit da Ingal da Iferuwan, ita damunan dai sakamakon da aka samu bai taka kara ya karya ba. To an ga ɗauki ƙasar Bilma, shine kamar department na shidda na ƙasar Agadas. To a nan gaskiya shi ma tsaka-tsakiya ne. Nan kamar tunatar da zan yi ma mutane, guri ne wanda ake noman dabino, ana huddo gishiri, ana hiddo kanwa. To nan sakamakon ya ce tsaka-tsakiya ne aka same shi. To cikin gari 270 kai da uku da muke da wanda ake noma, 181 damuna ta kada. Kenan ka ɗauka cikin kashi 100, damuna ta kada wa'annan garuruwa 66.30 cikin 100. To an ka ɗauki gidan manoma, akwai Maison du Paysan da ake cewa gidan manoma. To muna da su a nan ƙasar Agadas, amma wannan gidan manoma akwai gini da ake kamar 10 ciki bisa kiwo. To an ka ɗauki ma'aikatan kiwo, an saida ton 4,110 na abincin dabbobi da kuɗi mai rahusa. To cikin dabbobi na Agadas da take da, an yi allurori da rigakafi na cututtukokin nan, na cututtuka daban-daban.
Ɗan uwa, kada ka manta ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai.
In ka ɗauki shanu kanu 329 da 35 aka ma allura, kenan kashi 71 da uku cikin 100.
Mun gode.
In ka ɗauki ƙananan dabbobi, akuya da dabbobi, su kai wajen 896,978, kenan kashi 81 cikin 100. An ka ɗauki raƙumma, 41,708 suka samu wannan allura ta rigakafi. To albarkacin sallar gishiri da ake ce ma kirsale, an yi suka kuma an ba da ƙoyi ga dabbobi kyauta. To ɓangaren dabbobi sai a ce alhamdulillah, sai godiya, tunda dabbobi ba su da yunwa kuma lahiya lau suke. Ɓangaren ciyawa, wani guri an samu, wani guri ba a samu ba. To an ka ɗauki kuma ɓangaren akuya, an ka ɗauki ɗan akuya wa shekararre wanda an saida shi bai iya sayan hatsi mai cin tiya 40. Sabida ni? Sabida wannan sanction ta sai yawo da ta ba da ta aiho rihe iyakamu da Najeriya. To duka wannan ayyuka an ka ɗauka na huskar kiwo, an kai jimilce shi ya tashi kuɗi miliyar 1 da miliyon 584. Kenan ɓangaren gandun daji an dasa icce 70,143, eka 947.13 aka raya, eka 29.1 aka kare da hamada. Don ka kilomitar 209 aka kare da wutar daji. Don ka zogala an samu ton 655.53 wanda aka samu sakamako. To huskar ma'aikatar ruwa da assainissement da tsafta, to ga su akwai sakamako da ake badawa. To a bara dai ga watan 31 na Disamba na 2002, kashi 54 da ɗigo goma tara da uku cikin 100 a Agadas suke da damar samun ruwan sha. To sabon guri shan ruwa wanda aka gina sun tashi 147. Guri da ake tsakar ginawa an samu 114, kuma an gina salangu guda 40. Kenan mutane 36,250 suka ci amfanin wannan abu. Kenan kuɗin aikin da ya tashi aka yi jimilla shine ya tashi miliyar 2 da miliyon 287 da jika 728 da dala 80 da tamma huɗu. To sai mu je fuskar ma'aikatar mafaka mai kula da kawo agashi. Kun gane, Idan wani abu mara kyau ya faru, shine ake ce ma dispositif. To an saida ma mutane 66,500 ton 2,201.5 da kuɗi mai rahusa. Kenan abinci ne wanda kuɗi mai rahusa aka saida. An ba mutum 73,027 kenan hatsi kyauta. Magidanta ko magidanci za a ce 7,744 sun samu kyautar kuɗi marara. 'Yan makaranta 5,835 sun samu tallafin kuɗi da ya tashi jimilla miliyan 78 da jika 503 da dala 20 badala biyu. To a ƙarshe dai duk wannan tawaga wanda gwamnan jiha General Ibrahim Bulama Isa ya kai jagoranci ga al'umma ta samu kyakkyawan tarbe, kuma ta miƙa godiya ga CNSP. Suna musu roƙon Allah, kenan suna makasa roƙon Allah, Allah sabkal da karanta Kur'ani. Don da muka ta ana sabkar Kur'ani, Allah sauko alheri, Allah ka zaman lahiya da kwanciyar hankali da arziki a ƙasar Nijar.
Zaunannen wakilin ƙungiyar Asusun Duniya mai kula da mata da yara ƙanana UNICEF, Malam Abubakar Tal, ya kawo ƙarshen ziyara aikinsa a cikin jihar Damagaram bayan ya yi ziyarce-ziyarce a departamentin Kance, Mata Mai da kuma Mirya da ma Damagaram kin. Kasim Mutare na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Isowar wato mambobin wannan tawaga a ƙarƙashin jagorancin zamnannen wakilin ƙungiyar duniya mai kula da mata da kuma yara ƙanana UNICEF, ko kuma ce Asusun Duniya wato mai kula da mata da yara ƙanana UNICEF, isowar su nan cikin jihar Damagaram, sai suka ne cikin departament ɗin Kance. Departament ɗin Kance inda suka je domin ganin yadda ake tafiyar da wato rigakafin shashawa zuwa ga wato matasa yara, musamman ma a cikin wato likitan da kuma abin da ya shafi wato makarantar Ecole Rabi Dauda da dai sauran wato wurare daban-daban inda ekip daban-daban a ƙarƙashin inuwar manya-manyan wato likitoci ke tafiyar da wannan aiki domin samun biyan buƙata. Mambobin tawagar sun yaba ƙwarai da gaske kafin su nufi kuma garin Mata Mai, can ma gidan shi noman Goje. An sallama a makarantar nan da ake kira da suna Ecole Abidjan, inda nan ma tubarkalla ekip daban-daban a cikin kalasoshi ke tafiyar da wannan aiki na rigakafin wannan shashawa ta cutar makoshi zuwa ga wato matasa. Bayan haka aka nuho wannan babban santar inda ake kula da 'yan bakin haure da kuma yara wato ɗalibai ko in ce ma almajirai waɗanda ke zuwa yawon barace-barace da kuma yara waɗanda ke tafiya yawon tabaraɗa. Nan ma an ba mambobin tawagar wato ƙarin bayani sosai da sosai bisa kan yadda ake tafiyar da aiki a cikin wato wannan santar da irin tallafi daban-daban da UNICEF ta kawo don inganta wato wannan aiki sosai da sosai. Bayan haka mambobin tawagar sun kai ziyarar ban girma ga prefe na departement ɗin Kance da kuma chef de canton na departement ɗin Kance, inda aka tattauna sosai bisa kan fannoni daban-daban da UNICEF ke tallafawa ana tafiyar da su a cikin wato wannan departement. Bayan haka sai mambobin tawagar suka noho cikin departement yan kuma wato Murya, musamman ma garin Tsamkaka cikin commune rural ta Gafati, inda can kuma suka yada zango a wannan makeken wuri wanda ke wadatar da al'umma da tsabtaccen ruwan sha, ko kuma ce wani makeken famfo na wadatar da al'umma wannan shato, musamman ma ƙauyuka kimanin kamar guda tara. Kun babu shakka an nuna cewar aikin ya tafi cikin tsanaki a ƙarƙashin inuwar wata entreprise da ake kira da suna Entreprise Sida Amar, wadda ta yi aiki tukuru wanda aka yaba kuma ƙwarai da gaske. An kashe tsabar kuɗi miliyon na bin miliyon har kimanin miliyon 226 da jika 997 da waɗansu bulbuɗin tammomi a sama. Zamanan nan wakilin UNICEF ya yaba sosai da sosai kuma ya fatan a yi tattali a ƙarƙashin inuwar wani kwamiti da aka girka domin bi sau da kafa maganar wannan tsabtaccen ruwan sha da al'umma za su yi unwani da su har ma kuma wato dabbobi. Bayan haka ya da zango a likitan Tsamkaka kafin ya tattauna da al'umma bisa kan abin da ya shafi harkar tsafta da kuma kyautata rayuwar al'umma, musamman ma ɗiya mata da kuma yara ƙanana a cikin wato wannan yanki. Dawo mambobin tawagar nan cikin birnin Damagaram sai suka jagoranci wani babban zaman taro a ƙarƙashin jagorancin mataimakin magatakarda na ofishin gwamnan jihar Damagaram, Malam Halidu Adamu. A nan kai an tattauna sosai bisa kan irin aikace-aikacen da UNICEF ke zartarwa a cikin wato wannan jiha. Lokacin da ya ɗauki magana, Malam Halidu Adamu ya kawo koke-koke na jama'a Damagaram, musamman ma A yi ƙoƙarin girka cibiya ta musamman ta UNICEF ɗin, wato siège, a cikin garin Damagaram. Sannan kuma ya yaba da sunan shugaban ƙasa Janar da Brigade Abdulrahman Tchiani da gwamnatin riƙon ƙwarya ƙarƙashin jagorancin Ali Lamin Muhammad Zain da gwamnan jihar Damagaram da al'ummar Damagaram gabaki ɗaya ga UNICEF saboda irin wannan namijin ƙoƙari da take don kawo wato gudunmuwa ta inganta kyakkyawar rayuwa ta mata da yara ƙanana. Sannan ne kuma aka yi doguwar muhawara cikin hayar demokuraɗiyya bisa kan shawarwarin da ya kamata a ba da don ƙarfafa waɗannan ayyuka na UNICEF a cikin ita wannan jiha. Jiram kaɗan mambobin tawagar sun kai ziyarar ban girma ga magatakarda na ofishin gwamnan jiha mun ƙoƙarin Mamman, wanda ya karɓe su da hannu biyu da sunan gwamnan jiha Kanal Isufu Labo da bai samu dama halartar wato wannan sabga ba. Sannan kuma sun kai wata ziyarar ban girma ga mai martaba mai alhurma sarkin Damagaram Alhaji Abubakar Sanda Umaru. A ko'ina sun tattauna bisa kan irin wannan aikace-aikace da barkalla da UNICEF ke tallafawa ana zartarwa. Shugaban UNICEF ɗin ma Abubakar Fal ya yi amfani da wannan dama domin yaban magabata na jihar Damagaram game da ɗimbin goyon bayan da suke kawowa don cimma gurin wannan aiki na UNICEF a cikin wannan jiha da faɗin ƙasar Nijar gabaki ɗaya.
Sai mu karkare da jihar Maradi, inda haɗaɗɗiyar ƙungiyar nan ta ɗalibai na makarantun lise da college na Gidan Rumji suka gudanar da wani babban taron su na gangami domin nuna goyon baya ga majalisar ceton ƙasa ta CNSP. Ƙarin bayani daga Hajiya na Hadiza Labo da Suleiman.
Ɗimbin ɗalibai ne maza da mata na manyan makarantu lise da kuma sakandare da sun ka fito domin nuna goyon bayan su ga CNSP ta hanyar yin jerin gwano da ya soma daga makarantunsu zuwa ma'aikatar shugaban gundumar ta Gidan Rumji, wanda ke tare da makarraban shi domin jiran isowar ɗaliban. Bayan suna ta suna rera betuka na ƙin jinin ƙasar Faransa tare da yin tur da Allah wadai da takunkumin da sai dai yawo da UEMOA suka kakaba mu ƙasar jamhuriyar Nijar ba tare da ka'ida ba. A lokacin da tawagar ɗaliban suka iso a harabar ma'aikatar shugaban gundumar, magatakarda na wannan ƙungiyar ta ɗalibai Malam Isuhu Abdu na Ruma ya karanta sanarwa kamar haka.
Wagga goyon baya dole ne mu nuna shi dan sabili muna so Niger ta canza, kuma Niger ta canza, alhamdulillah. Ko yanzu kwalliya ta biya kuɗin sabi. To muna gaya masa da yawo nan daga cikin mu gaba ɗaya in za a ɗauka mu soji muna iya don mu taimaka. Kenan muna jiran sai da yawo da gaggauta reunion wannan sanction da tamu Niger da barka, duk da an yi sanction ɗin abin gashi Niger, amma CNSP kwana ba su kwana. Ko da sun ka zo Gidan Rumji ga wallahi mun ka san da an kawo canji. Shi yasa mun ka zo mun ka fito kwanta da kwarkwata mu, mun san da mun sha.
Bayan ya isar da takardar goyon bayansu ga shugaban gundumar Kaftan Ali Tahiru, shi ma ya jawabi kamar haka.
Ƙasa gadon mu ce, ci gabanta ku ne, saboda fitilar rayuwa shine ilimi, ku kuma kuna bisa hanyar neman ilimi. Kenan ku dage akan neman ilimi, ku yi ƙoƙari ku gewaye duka wani tsari wanda ke durƙushe mu yana maida mu masu takaitaccen ilimi. A hakika in kuka ɗauki mataki, matakin da kun ka ɗauka na ci gaba, za ku ga tabbai ya tabbata kuma ya kasance.
Can daga farko shugaban gundumar Gidan Rumji Malam Usman Ɗanbuga ya miƙa godiyar shi da jinjina ga wa'annan ɗaliban.
Baitacin haka nan ina amfani da wagga dama in yi kira gare ku da cewa duk lokacin da dama ta samu, waɗanda muka baro karkara, to a yi ƙoƙari a ja hankalinsu, a waye musu kai bisa wagga tahiya da ƙasa take ciki.
Jerin gwano ko fitar da sanarwa tare da yin addu'o'i da al'umma ke yi a nan cikin ƙasar jamhuriyar Nijar ga kwamitin ceton ƙasar jamhuriya daga halin da take ciki ya biyo bayan yarda da amincewa tare da ba da kai da kai don ƙasarmu ta samu cikakken incin kanta da wamamme.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen labarin namu na yau.